Abubuwan da suke kawo fadawa cikin shirka abubuwa guda tara ne. Idan ka riƙe su, ka haddace su, ka kiyaye su, ka rubuta su, ka ɗauke su, ka jinjina su, ka nanata su, ka haddace su, kai tilawa su, kai satun su, to za ka ga duk ta nan ne ake samun matsala. Na farko, sihiri. Sihiri, ka yi ko a yi ma, ko ka sa a wa wani. Satin da ya wuce, 'yan Hizba sun kai farmaki, suka kama wani boka da tukwanensa da ƙoransa da ƙoƙunansa da ƙulle-ƙulle da tofe-tofe da waye, duk aka dire shi a Hizba. Yi bayani, ya ce wala abinci nake ci. Kai dan ina ne? Ya faɗa, ka ce to ga kuɗin mota, ka san da dare ma kan mu ƙara ganin ka a jihar nan. Mutanen unguwa suka yi rahoton ɗinsa yana tara mata, duk wani abu da zai firgita ka in baka da tauhidi ya saka a cikin ɗakin. Wani abu mai ban tsoro, wani abu mai ban fargaba da faɗuwar gaba da razani, duk ya kewaye ɗakin da su, kuma ya zauna a tsakiya. In ka shigo sai ya ce zauna, sai ya kintaci wani abu sai ya gaya maka. In an yi sa'a, dama abin da ya kaka kenan, suka ce aka gani ba ya san gaiba ashe. Yanzu akwai wani ma da yake ta saka abubuwa a social media, muna nan muna tracing ɗinsa, yana yin wasu hatima, yana ta yin abubuwa haka na rashin mutunci da wasa da sunan Allah da wasa da ayoyin Alƙur'ani da ƙona abu da ƙadangare a caccaka masa allurai, a kama basilla da allura ɗinke bakin akuya bayan an zuba mata layu, a kama abu mai rai a binne shi, a sa abu gabansa wani guri a yanka shi a tari jinin. Da wannan sihiri da makaru da tsafi, ka yadda da shi. Wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihir wala yuflihu as-sahiru haisu ata. Inna ma ji'tum bihi sihir inna Allah sayubtiluhu inna Allah la yuslihu amal al-mufsidin. Na biyu, alkihana, bokanci. Wasu kan ga kama akwai alaka tsakanin boka da mai sihiri. Shi mai sihiri yakan yi sihiri ne don ya jawo ƙauna ko ya jawo ƙiyayya. A ce haɗa wane da wane so, ko haɗa wane da wane ƙi, ya raba uba da ɗa, miji da mata, aboki da aboki, shaƙiƙi da shaƙiƙi, kishiya da kishiya, uba da ‘ya'yansu, miji da matarsa. A je a yi tsafi a sa a juji, ko a je a binne a wani guri. Akwai wanda ya ɗauko mana kan kada, an zuba layu, an ɗinke bakin kadan nan, an je an sa shi a wani guri. Wanda zai kawo maka ƙadangare, wata ran a yi da jaɓa, wasu layin a ce a zuba a masai, ko a je kan juji a binne, wani a ce a kai gidan tururuwa, ko a kai shuri. An san shuri a yi, a ce a je a saka a shuri. Wani a yi da ‘yar tsana, a baki ‘yar tsana a sa fil, a rubuta ɗa'atul amya, ya bi ni babu komawa baya. Wata a mata a ɗinke gaban tsanar, a saka tsafin a jikin wannan, a ɗinke bakinta, a ce la ta tazawwaj abadan. An mata tsafin da ba za ta taɓa yin aure ba har abada. Wani kuma ce an masa tsafin da duk abin da aka ce masa ba zai ce a'a ba. A je kabari cikin makabarta, a tona kabari a saka. Wannan duk aikin matsafa ne. Shi ko boka mai ba da sa'a ne, wanda za ka zo ka ce zan hau mulki, ko zan yi tafiya, ko zan shiga siyasa, ko zan shiga kasuwanci, ko zan yi aure, ko zan yi tafiya, ko zan canza sana'a, akwai sa'a. Ya buga ya zana ya shafe, ya zana ya shafe, dama yana zana yana shafewa, sai ƙarshe sai ya gaya maka abin da ya kardado ko ya kintato ko ya hango a cewarsa. Kuma mutane sai su gina tafiya ko rashin tafiya akan wannan. Ya baka sa'a aure, kakka auri wance ba arziki, kakka auri wance ba zaman lafiya, kakka auri wance ba kaza. Ko ma kayi auren, in ka zo ya ce me yake damun ka, kace wallahi ina samun koma ba, ya ce to matar ce, jinin ku bai haɗu ba, Ko sun an samu tawafiki ko tadakhuli ko tabayuni ko taqarubi ko kaza ko kaza ko tajanusi. Ya gaya maka abin da yake so, shi ma ya tafi, shi ma akwai irin nasa. Akwai na uku, at-tatayyur. Shi kuma camfi ne mutane suka fi yi wa kansu. Mutum ya camfa gida, ko ya camfa gona, ko ya camfa rumfa. A ce wannan rumfar daga nan Alhaji wane ya arziki, sai ga gona ana rububin wannan rumfar. Tsohuwar rumfar Alhaji wane da ya zama mai arziki, to wannan rumfar ba a sakinta. Sai jama'a su dinga cincirindo ana ƙoƙarin a kama ta, saboda ana camfa cewa kamar duk wanda ya riƙe ta zai arziki. Ko wata rumfa wani ya kama ta ya kare, ya kama ta ya kare, wani ya kama ya kare, wani ya kama ya kare, sai a kulle ta. To wannan rumfar Alhaji wane daga nan ya fara ya kare, daga nan ya fara ya kare. Ko mutum ya auri wata mata a ce tana da baƙin ƙashi ko tana da farin ƙashi, a gina akan wannan. Ko kuma wasu kaya ko wasu tufafi ko wata hanya ko wani mutum ko wani wata ko wani zamani ko wani guri ko wani aboki ko wani yanayi ko wata ɗabi'a, a gina samu ko rashi a kanta. Yanzu har ƙira'ar hannu ake, mutum ya buɗe tafin hannunsa, wani ya karanta masa cewa akwai arziki ko rashinsa ko tsiya ko talauci daga rubutun da ya gani a hannunsa. Wani ya je a zuba masa taurari, ta hanyar taurarin a lissafa masa arziki ko tsiya ko samu ko rashi ko farin ciki ko baƙin ciki ko mutuwa ko rayuwa ko ci gaba ko rashin ci gaba. Kuma yadda ya ginu akan wannan abin, ya daina addu'a, ya daina kaza, ya ginu cewa wannan abin da aka yi masa tasiri zai iya faruwa dole. Duk waɗannan abubuwa suna ƙarƙashin at-tatayyur. Sannan na huɗu akwai azzabhu li ghairillah. Wani ya ce to shikenan, wannan mahaɗin dama magani daga mahaɗinsa ake gane tsiyarsa. A ce mahaɗin sai an samo baƙar kaza ko baƙar akuya ko baƙin kare ko baƙar kyanwa, baƙi dai, a sa baƙin zani a cikin duhun dare da baƙar zuciya, a haɗa a yi wannan mahaɗin. Duk dai baƙi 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 baƙi, dama ka san baƙi baƙi wulik, baƙi siɗi, baƙi baƙi dulum, baƙi baƙi ƙirin, zulumatun ba'dhuha fawqa ba'dhin kenan. So da haka a ce a yanka ta, a kalli nan a yanka, ko a yanka ta da sunan wani aljani ko da sunan wani malami ko sunan cikin annabawa ko sunayen mala'iku, ba dai sunan Allah ba. Wala ta'kulu mimma la yuzkaru smullahi alai wazkuru smullahi alai. Allah ya ce ku ci abin da aka yanka da sunana, duk abin da ba a yanka da sunana ba kar ku ci. Sai ka ga wani an zo an ce ya ɗauka ya ilu, ya dosa ya ilu, ya farta ya ilu, ya dandaka ya ilu, za ku yi dandaka ka, sai ya yanka da sunansa. Wannan mahaɗin ana ake samun azzabhu li ghairillah. Akwai annazaru li ghairillah, bakance ba ga Allah ba. Wani ya ɗau alƙawari, zan je kabarin malam wane ko shehi wane ko wali wane ko cikin annabawa, zan je in yanka akan kabarinsa. Ya ɗau bakance, ya ci alwashi. Wannan alwashin da zaka ɗauka, yufuna bin nazar wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wal yufu nuzurahum. An-nazar la budda an yakuna lillahi wahda. Dole zaka yi bakance ka yi shi ga Allah shi kadai. Al-isti'azatu bi ghairillah. Sannan na shida ko? Na shida, as-sihru, al-kihana, at-tadai, azabhu li ghairillah, an-nazaru li ghairillah, an-nazaru li ghairillah. Na biyar ko? Al-isti'azatu bi ghairillah, neman tsari ko neman kariya. Wani ya baka wuridin da ba sunan Allah, ya ce waɗannan aljanun su suke wa aya kaza hidima, ko su suke wa ƙasa hidima ko sama hidima, ka kira sunan waɗannan aljanun za su kare ka. Me ya ce ka kira sunan Allah zai kare ka. Wasta'iz billah, qala ma'azallah, subhanallah. Duk abin da ka ji ba Allah ɗin na ciki, to kai baya baya da shi. Za muna cewa insha Allah, ma sha Allah, la haula wa la quwwata illa billah, a'udhu billah, ko wasta'in billah, hasbunallah, la ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah, walhamdu lillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la haula wa la quwwata illa billah, bi iznillah.
Masha Allah, tawakkaltu ala Allah, ai ta kawo su. La haula wala quwwata illa billah, ma'azallah, tabarakallah, astaghfirullah, tabarakallah, ha, hasbunallah, a'udhu billah. To duk Allah ne ake ta shine, to kad ka sa sunan wani ana. To shi yasa azzabahu ya zamo lillah, annazaru ya zamo lillah, al-isti'azatu billah, to bi ghairillah. Wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaka. An ce mutum ya sauka a kwari ko rami sai ya ce ina neman tsari da aljanun da ke kula da wannan kwari a tsare ni. Shi kuma aljani sai ya ji takama cewa an nemi kariyarsa. Daga baya da aka so kada sai ce a'udhu billahi a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa. Aka koma neman tsari ga Allah, aka daina neman tsari da su. Sai na bakwai, du'a'u gairillah. Ka ɗaga hannu ka gaya ma wani Allah buƙatar da ba mai biya ta sai Allah. Raya ni, kashe ni, ɗaukaka ni, kiyaye ni, tsare ni, ba ni, na yi min kaza, bala'i ya tunkaro ni, ina neman tsarinka. Duk wannan wa ake gayawa? Allah. Sannan na takwas, al-i'tiqadu fi nujumi wal anwa. Ƙudirce cewa taurari suna da tasiri wajen arzikin mutane ko talaucinsu ko wadatarsu ko tsiyarsu. Shi sa wata ran an gama ruwa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sahabbai wa'azi, yace Allah ta'ala ce asbaha ibadi mu'minun bi wa kafirun. Man qala mutirna bi fadlillah fa huwa mu'minun bi kafirun bil kawkab. Wa man qala mutirna bi nau'i kaza fa huwa kafirun bi mu'minun bil kawkabi. Wanda aka zubo ruwan sama yace Allah ya mana ruwa da falalarsa, an mana ruwa da falala Allah, to ya yi imani da Allah, bai yadda da tasirin da ake ba taurari ba, domin taurarin nan halittu ne. Wanda ya ce kuma ruwan nan nau'in tauraro kaza ya yi mana ko aka yi mana saboda shi, to wannan ya butulcewa Allah, ya kafircewa Allah, ya yi imani da abubuwan da baya yin wannan abin. To sai na tara, al-i'tiqadu anna ghayra Allah yanfa'u aw yadur. Kudirce cewa wani Allah, wani ba Allah ba, ko waye ko meye, yana da ikon cutarwa ko amfanarwa. Ne Allah ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin min ahadin illa bi idhnillah. Ko tsafi aka yi ma, ko baki aka yi ma, ko jifanka aka yi, ko makaro aka yi ma, ko maye ne, ko mai cutarwa ne, bai isa ba kowaye shi ya cutar da kai in ba Allah ne ya ba da izini, al'izinul kauni ba al'izinul shar'i ba. Dan a shar'ance Allah ya hana, amma kaunan bala'i yakan iya zuwa ya same ka. Isa Abu Qayyim ya ce ku yi ta addu'a, ku yi ta addu'a, ku yi ta addu'a, ka ku yi sakaci da addu'a, domin addu'a tana yin maganin bala'in da ya sauka da wanda bai sauka ba.